Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yace shedan yana da matakai guda bakwai. Ba wani mutum a duniya da zai tsira daga guda bakwai nan, ko kai waye. Zai fara daga matakin farko sai ya kai har matakin ƙarshe, amma ba mutumin da zai tsira daga shedan, ko waye ne, ko da annabawa ne, sai shedan ya samu rabonsa a jikinsu daga kan mataki na ƙarshe. Mutumin da ya fi kowa fajirci kuma ya samu a mataki na farko. Bari ku ji su. Na farko shine shedan in ya samu dama a kanka sai ya sa ka zama kafiri tsantsa, mushiriki, mulhidi, wanda bai yarda da Allah ba, ko ya yarda da Allah amma ya kafirce masa. Ka mathali shaitani idh qala lil insan ukfur, shikenan, falamma kafar. Don haka abinda shaidan matakinsa na farko akan mutum shine ya sa ya kafirta wa Allah. Duk kafiran da ka gani a duniya ɗin nan gaba ɗayan su rundunar shaidan ne, shaidan ne yasa suka kafirta. Alkawarinsa ne na cewa shi sai ya hana mutane shiga aljanna, sai ya hana su bin hanyar Allah. Shine Allah ya ce je ka, wanda ya ga dama ya bi ka, sai kuma mutanensa suka fi yawa akan mutanen da suka bi Allah. Wannan ya nuna cewa lallai shaidan aikinsa yana ci, saboda a duniya mutanen da suke binsa sun fi yawa akan waɗanda suka kangare masa. Saboda bai taɓa bacci ba, bai taɓa haƙura ba akan wannan aiki, kuma ba zai daina ba sai an kai ƙarshen rayuwa. Saboda Allah ya ce innaka minal munzarin, an baka dama kai ta zama har zuwa lokacin da za a kai ƙarshe. Mataki na biyu da shaidan zai bi da kai shine in ya ga ba za ka kafurta ba, ka musulunta, ka yi imani, to sai ya hana ka yin imanin daidai, sai ya sa ka ƙara ko ka rage, sai ya ɗora maka bid'a. Idan ya ɗora maka kafirci ka ƙi, ya ɗora maka shirka ka ƙi, sai ya ce to a cikin gida ma akwai yadda zan ɓata maka, ba za ka yi ibada ba to ƙara. Nasa bai isa ba, ba an ce kai kaza ba, rage, canza shi, yi masa kwaskwari ma saboda ya fi daɗi, yi masa ta yadda zai nuna abun akwai abun ƙawa, akwai abun ado a jiki. Ko da shi, ina nufi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haka yake nasa ba, kai ka yi naka irin yadda zai dan ƙara kyau saboda mutane su gani su fi jin, ai ta ƙawata maka da abubuwa wanda zai sa ɗan adam ya riƙa jin kamar akwai abun ban ƙaye a ciki. Wannan shine hanyar shaidan ta biyu. Baka kafirce ba, amma ya saka kana yin ibadar amma ba irin wadda za a karɓa ba, sai zama kana amilatun nasiba, kayi aikin amma tasla naran hamiya, amma aikin wuta zai kai ka. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku daga cikin matakan shaidan shine idan ka ƙi yin bid'a sai ce to kayi sabo, saboda bid'a ta fi muni akan sabo. Duk laifin da mutum yake, ko da kisan kai yake yi, da ijma'in malaman sunna, bid'a ta fi shi muni akan wancan, saboda bid'a rusa addini ne, wannan kuma rusa ɗabi'a ne. Ba wanda zai ga wani yana aikata laifi na zahiri sai ce ka wannan abun akwai kyau shi ma zai yi. A'a, amma bid'a ita asalinta rusa addini ne, saboda duk wanda ya gani shi ma sai ya koya, sai ce addinin ne, sai zama ana bautawa Allah a karkace. Wancan kuma dama ba bautawa Allah aka yi ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa mafi ƙarancin bid'a tafi mafi girman zunubi na sako in na zahiri ne wanda ake aikatawa da gaba. Ka yi nesa da bid'a. Na uku shine wannan wato sako na zahiri, waɗanda ban zo kan shi ba ai. Sako na zahiri shine nake ƙara bayani a kai, wanda zai zama musamman cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa al-mubiqat, as-sab'ul mubiqat, dukkan su guda bakwai ɗin nan, guda ɗaya ne kaɗai wanda yake na farkon nan, shine al-ishraku billah. Amma sauran da cin riba, da cin dukiyar maraya, da kisan kai, da wacece, da ƙazafi, duk waɗannan abubuwan suna cikin mafi munin laifi. Haka shaidan zai saka kai, ko ka ɗauki ɗaya, ko ka ɗauki biyu, ko ka ɗauki da yawa, ko ka ɗauka duka. Idan shaidan ya ga ba zai iya ba, sai kai ka mataki na uku. Bayan ya ga ba na huɗu ba za ka yi kaba'ir ba, sai kai ka sagha'ir, sai kai ka ƙananan laifuffuka. Musamman kuma sai shaidan ya rinka sa maka cewa ai allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa lama, ai lamam ne, ai duk abin da kai kawai Aljum'atu ila aljumu'a mukaffiratun lima, in kai alola ai zunubanka ya tafi. Ai duk saga'ir malamai sun yi ijma'i cewa in kai kaza an wanke maka. Shedan sai ya rinka sa maka wannan, sai ka rinka rena laifuffuka. Ibnul Qayyim ya ce wanda yake aikata saga'ir amma ya rena su ya fi muni a wurin Allah sama da wanda yake aikata kaba'ir amma yana ganin girman laifin. Saboda asalin manufar ita ce a ga girman Allah. To wanda ya aikata mummunan laifi yana jin tsoro, ya fi dama dama akan wanda ya aikata ƙaramin laifi kuma ba abin da ya dame shi. Ba laifin ake duba ba, girman wanda ake sabawan. In ka dubi girman Allah ba wani abu ƙarami ya wurinsa, ko ni kawai sabo ne sabo ne. Amma an yi su daki daki ne saboda akwai wanda in ka yi yanzu in ka tuba ai sai ka tuba a yafe maka. Akwai wanda ayyukanka na yau da kullum masu kyau za su wanke maka ko baka tuba ba. Shi yasa aka rarraba maka su, amma ba wai ana nufi wannan ba laifi ba ne, kowanne laifi ne. Kar ka yarda ka ce bari ka yi saga'ir. Wannan shine al-israru ala dhanb. Mutum ya rena laifi, yana tunawa, yana manta da wane ne ake wa laifin. In ka tuna da girman Allah ba wani ƙarami a cikin laifi. Idan shaidan ya ga baka shiga wannan tarkon ba na as-sagha'ir, sai shaidan ya zo maka da wato al-istiktharu min al-mubahat. Sai shaidan ya sa maka abubuwan da suke halal ne, sai sa ka ka shiga cikin su kayi wadaƙa, kayi sharholiya, har ya sa ka ka rinka mantawa da abubuwan da aka sa ka masu amfani a lahira. Sai sa garin jin daɗin duniya ka rinka manta lahira. Ai jin daɗin duniya ba a hara ba. Qul man harrama zinata Allah, Allah ya ce ya halatta, qul hiya lil ladina amanu, amma ba a ce kuma kayi kuma yanda zai mantar da kai ba akan lahira. An fahimta? To sai shaidan ya sa ka garin wani abu kana kallo, ba za a ce maka haramun ba ne kallo, sai kallon ya hana ka sallah. Ana fahimta? In an ce maka ya halatta ka yi wani abu na wasan motsa jiki kana yi, sai sa kuma ka makara ga yin ibada, sai sa ka to sai ka yi nisa a ciki kuma sai zama kamar wannan abun don shi aka halicce ka, ka shiga cikin wasa ka yi nisa. To wannan shine hanyar shaidan ta biyar. Hanyar shaidan ta shida ita ce shaidan ya sa ka ka riƙa mai da hankali akan almafdul kana barin alfadil. Ya riƙa sa ka kana mai da hankali akan almarjuh kana barin arrajih. Abinda ya fi kyau a addini sai ka bar shi, sai ka rinka ɗaukan wanda ba shi ne ya fin ba. In an kawo magana na ra'ayi na malamai, kullum kana neman sauƙi ne. In aka kawo magana na waye sai ka rinka jin wani ga abin da ya fi dacewa fa, amma sai shi ya rinka saka sai ka ɗauki wane ne ranka ya fi so a ciki. Duk fa ka wuce waɗancan yanzu, baka wane ne, baka kaba'ir, baka saga'ir, baka shirka, baka bid'a. Ana fahimta? Bai kuma saka duniya ta yaudare ka ba, amma sai rinka saka in ka zo zaɓen addinin sai ka rinka zaɓen wanda bai fi ba, sai ka rinka ɗaukan wanda aka fi. Ina fata an gane. Ai duk a cikin addinin an zo za ka samu akwai abin da ya fi falala, akwai kuma wannan yana ƙasa da shi, sai ka rinka ɗaukar na ƙasa ƙasan kai ta dukufa a kai, ga kuma masu falala nan da yawa. Idan shaidan ya ga wannan ya gagara, duk ka wuce wannan matakan, to sai ya je maka mataki na bakwai. Wannan ne wanda ba wanda yake tsira a kansa, inji Ibnul Qayyim, hadda annabawa. Shine sai ya maka taron dangi da shi da auliya uhum minal jinni minal insi wal jin, sai su taru maka, sai su cutar da kai, su hana ka yin abin da kake so, su sa ai ta faɗa da kai, su sa ai ta adawa da kai, su sa duk abin da kake so na alheri ba za ka samu damar cimmawa ba. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Allah ya ce kowane annabi mun sa masa yan adawa. Shine aikin shedan din a can. In ya ga matakai shida, akwai annabin da zai iya fadawa cikin wannan tarkon, sai ya je na bakwai, sai ya zama masa babban abokin adawa, sai ya tsaya masa a gaba, sai ya sa waɗanda za su kawo masa hari, fariƙan kazzabu a ƙaryata shi, wa fariƙan yaktulun a kawo masa hari akan za a kashe shi, ya je ya samu mutane ya shirya musu, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. Wannan duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake wannan sharrin waye? Sharrin shedan kenan. Har annabawa ba su tsira ba akan wannan. Amma ba shi kaɗansa zai ba, zai je nemi daga cikin mutanensa ko daga cikin aljannunsa, shaidanunsa, sai a yi mitin. In an zo mitin din suna wurin, yuhi ba'dhum ila ba'd, sai rinka sanya musu plotting din ya za a yi da shi. An kasa gane idea, sai ya faɗi idean, ai yanzu ma yana wuri kaza, sai ya rinka gaya musu, saboda shi yana ganin abubuwan da su ba sa gani. Sai ga sun shirya, sai ga sharri har ya same ka. Ta ya za a iya same ka? Saboda da su aka shirya, kuma shi ne ya zama jagora a kai.
Duk wanda ya zama ya riƙe hanyar Allah, sai shaidan ya kama shi ta nan wallahi. Ba yanda za a yi mutum ya zo duniya ya tafi wai shaidan bai samu dama a kansa ba daga mataki 1 zuwa 7. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi yasa kuma anan Allah ya ce inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Iyaka manufarsa shine umurce ku daga asu da alfahsha, mummuna, sai alfasha, sai kuma an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Cikin waɗannan matakai Allah Ubangiji ya tsare mu.